A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Shi ai abin da za ka ɗauka, abin da za ka ɗauka kallo na kowa, duk abin da ka hanga ka ga cin amana yayi yawa, abin nan cin amana yayi yawa gare shi ko, to ko mene ne daman barin shi ake yi. Duk abin da kai kake tare da shi sai ka diba sai ka ga cin amana yayi yawa tare da abun nan, kawai ka bar shi, shi ne. Kuma ni maganar gaskiya na diba na ga cin amana cikin tsarin nan, cin amana yayi yawa, yayi yawa, ya wuce misali cin amana wanda aka yi. To shi da ni abin da ɗauka na gani, gani na kawai ko mene ne kawai a bar shi. Wallahi ni dai abin da na gani kenan. Kawai, kawai a bar shi. Ba yiwuwa kana zama tare da mutum ya nuna maka cin amana iya adadi. Kuma ka koma ma kana biyan mutum. To biyan me za ka mutum? Biyan me za ka mishi in ba kana son dai haka kai ka kashe kanka ba, ka rasa ma, ka rasa ranka kuma ba hujja ba dalili, kuma ka je gaban Allah ma zunubin da kake ƙoƙari ka ɗora mutum babu shi. To in ba ka biyan me za ka tsaya ka mishi? Kuke ganin kamar ni na muku tawaye, kuke ganin kamar tawaye na muku ba na son ko kuma kuna ga kamar ina son ɓata mulkin ku. Dama haka ake yi, haka ake. Ko da mutum ya nuna maka ƙin Allah, ya nuna maka zalunci, kawai ka ƙiya, ka ƙiya kawai shi ne. Ka ce ba kai, ka ce ka bari kawai shi ne. Kuma yadda yake ɗan maka saka, ka gama ka sai kai ma ka kashe shi kawai. Kawai shi ne. Kuma daman shi daman ƙiyayya ta zo tsakanin ka da mutane, da ƙiyayya ta zo tsakanin ka da mutane, yadda aka takura ma kai ma ka kawo takura iya adadi, dama haka ake yi. Kowa ya nuna maka takura, ya nuna maka ya takura maka, lalle in baka bi shi ba zai kashe ka. Kuma sai Allah ya nuna maka hili, to kawai ka aikata. Kuma in ta kama ma ka ga wurin ma bai maka ba, ka tashi ka bar wurin ka bari. Lokacin da ka samu dama kai ma ka aikata abin da aka aikata ma, wannan daidai ne. Kuma wannan duka abubuwan da kake na faɗi, saƙon gaskiya ne ba da kowa nake ba, saƙo wanga da mutanen Cakira nake. Da mutanen Cakira nake. Magana gaskiya da mutanen Cakira nake. Ni ba da kowa nake ba, da mutanen Cakira nake. Da irin wa'anda suke ganin su ke daidai su yi abu ba su daidai a musu. Ai yanzu kun san tsara ku tsara ɗiyan ku su yi shigantaka iya adadi, amma kuma ba ku san ku a muku. Kun san ku ku yi amma ba ku san a muku ba. Ma'ana tun yanzu da rai ku ga da ɗiyan ku yadda ake yi, mu zamanin mu ga da muke yi muna zaluntar mutane. Bari tun da ranmu mu gwada muku ko da mun wuce ku iya da za ku zaluntar mutane, kuma su ma ɗiyan sun zo su ai duk manhau kenan. To mu tare da izinin Allah ni dai na sani. Kuma wanga abun, wanga abun Allah wannan abu ni na da izinin Allah wannan abu sai na wargaza, ba ma wargaza shi ba, ni abin da nake so zaman ma sai ya gagare ku. Ni dai guri na kenan. Kuma wallahi ni dai da abin da sa gaban magana gaskiya ba dan zalunci kowa ba. Kuma wallahi ni tsari na ba dan mutanen Cakira ba, ba dan mutanen Cakira ba. Eh, da kuke yi na yana hannu yana buɗe baki yana cewa mai gari ɗan maimai uban ɗan maimai ya hamtan uwa ta su miliyan 70, uban ɗan maimai ya hamta uwa ta su miliyan 100. Dukka ni ba wallahi ni da tsari na farko ba da ku nake ba. Ba da ku nake ba, tsari na ke ba ruwana da ku. Tsari na wannan ina yi dan kaina tare da izinin Allah, kuma in ta abu na musulunci na daidai, in duk abun da nake buƙata kasance daidai ne, wallahi ni ba da mutanen Cakira nake ba. Amma yanzu tun da abun ya zo da mutanen Cakira nake. Wallahi ni dai tare mutum dan mutanen Cakira nake, ka ba wani tambaba ka diba ba da kai nake, wallahi da kai nake. In dai ɗan Cakira ne wallahi da kai nake. Kuma yadda mutumin Cakira ni yadda kuka ɗauka in ban bi ku ba abin da ba ku iya mini ko ni ma yanzu na ɗauki niyya, ni ma yanzu mutumin Cakira in ya ce ba abin da za ni ma wallahi zan kashe shi. Wallahi zan kashe shi. Kashe shi zan yi. Kuma na ji kuna faɗin kuna cewa ai mutum guda ba ya wani yaƙi, mutum guda ba ya, mutum guda ba yaƙi kuma ya hana ku yadda kuke so, ya hana ku wali. Mutumin guda ai ya hana ku wali yadda kuke son ku ta ƙi samuwa yanzu. Ko in akwai namiji yana ganin wata gardama ai sai zo yi. Kai gayya mai ɗiya, shege ɗan shegiya, Isa Gaya, shege ɗan shegiya, maƙiyin Allah, kafir muna kufar. Da kai yake Isa Gaya, ai kana yi. Kana yi kuma in ma baka yi ba ai akwai masu yi maka suna in sun ji su je su faɗa maka. To da kai ake, da kai da ɗiyanka. Da kai da ɗiyanka da ku ake. Wali yanzu babu. Ko uwan wa ɗaya muku gindi cikin ga duniya in dai ba Allah ne ba sai ka giya ga jikinka dan mai kwana da uwarka. Da Isa Gaya nake. Duk ɗiyan da ke gare kana ɗaya suna iskanci har da wai masu kokuwa suna kare mutane, to kokuwa ta ƙare. Iskanci yanzu komai ya ƙare, da kai ake. Isa Gaya da kai ake, da kai da uwayenka da uban da ɗare ma gindi da shi ake. In dai ba Allah ɗare ma gindi ko uban wa ɗare ma gindi sai gaman ga sai ka yi kwance da uwarka. So miliyan 100 za ka yi kwance da uwarka Isa Gaya. Da kai ake.
Da shege ɗan shegiya Garba, Garba ɗan Jambale, duk da ku ake wanga. Da 'yan iskan da ke ɗare muku gindi, malaman ku, 'yan banza, shagu, mutum da ko uwar shi ba ya bari ya ce shi babba ne. Mutum uwar shi ma ya gani ba barin ta za ya ba ya ce shi babba ne, ɗauki kan shi azama kai girma na banza na wohi. Kai yanzu wanda ma za ba gobiri sallah ba ya kafirta ba. Da ka ba gobiri sallah ƙarama ka zama kafiri. Da ku nake. 'Yan cakiri. Da ku nake. Kuma ina son duk inda kuke da wata majiya, duk inda kuke da ƙarfi a duniyar nan, ku je ku faɗi. Duk inda kuke da wani ƙarfi a duniyar ku je ku faɗi, da ku nake. Ɗan cakiri nake. Kuma kowa san inda nake. Ragowa ba a so, ba a son ragowa kuma duk abin da mutum ya san yana yi ya je ya faɗi. Ɗan cakiri nake. Assalamu.